Bismillahirrahmanirrahim. A gidan marayu babi na 41. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda kafin tafiyar Zara'u sun yi hoto da ‘yar tata, ta yi rubutu a jiki ta ba mai ɗaki na, ta ce saboda halin rayuwa. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Don haka ko da ƙanwar Sha'awa ta faɗa hakan sai muka gaskata. Hankalinmu ba ƙaramin tashi ba a wannan lokacin. Musamman ni, dan sai da muka so samun matsala da matata. Da halinsu na mata, cewa ta yi wa ya sani ko haɗa baki muka yi. Ta gudu ta bar mata ‘yarta. Don haka dole cikin biyu in yi ɗaya. Ko dai in ɗauki yarinyar nan in kai ta wajen uwarta tunda na san ta, ko kuma ta haɗa kayanta ta bar gari. Idan ta je garinmu za ta ce ai ciki na yi wa wata na shege ta haifa min ‘ya. Don haka dole in san na yi da ‘yar. Dan sai da ya kai ko taɓa ‘yar mai ɗaki na ta daina yi. Tunda ta ji wannan zance, Fatima sai ta wuni da yunwa bata ci komai ba. Sai dai tuni da yunwa bata ci komai ba, sai dai shan hannu da take idan ta sa yatsanta a ƙofar ɗaki tana tsotso, sai ta yi bacci sau uku. Gashi duk yunwar da take ji ba ta kuka. Na shiga tsananin tashin hankali, wanda shine dalilin da ya sa na shirya yarinyar na nufi wajen abokina Malam Isiyaku, ma'aikacin gidan marayu, na nemi shawararsa. Ya ce a miƙa yarinyar gidan marayu kawai, tunda nan za ta samu kulawa, don ina gudun in ɗauki yarinyar in ba wani ta zo ta shiga wani hali. Har hoto na ɗauka da Fatima lokacin da na kai ta. Ta daɗe a jikina ina jimami, ina sharar ƙwalla. Da na kalle ta tana shan hannu sai ta cire ta ce baba, sai in fashe da kuka saboda tsananin tausayinta. Ko da na kai ta na sa hannu na ba da adireshi na, amma ban faɗi cewar na san mahaifiyarta ba. Da ƙyar muka rabu da ‘yata Fatima tana kuka ina yi. Na baro ta can, ina zuwa gida na shaida wa matata. Sai kuma ta ji duk babu daɗi don ta saba da yarinyar. Gudun abin da zai je ya dawo take yi. Don haka ba mu daɗe ba aka aiko in koma ƙauyenmu, inda nan ne suka ɗauko ni. Sai da na sa gidana a kasuwa tun da ƙarami ne. Dama shi ne wannan baiwar Allah ta siya kafin mu bar garin. Na danƙa mata hoton Fatima da mahaifiyarta. Sannan na gargaɗe ta akan kar ta kuskura ta ce ta san inda nake. Don cewa na ta ce mutuwa ne. Yana kaiwa nan ya tsagaita da labarinsa. Ya sunkuyar da kansa ƙasa inda yake ji tamkar zai yi ƙwalla. Da ya tuno da abin da ya faru baya. Kowa a wajen jikinsa ya yi sanyi, har da mai martaba sai da ya jinjina lamarin. Malam Sani, ka yi namijin ƙoƙari wajen ajiye mace a gidanka har ta haife abin da ke cikinta, ta yi shekaru tare da kai ba tare da ka san wani nata ba. Da ba don ƙaddara da ta gifta Zara'u ta bar gidan ba, ƙila da ka ci gaba da rayuwa da ita. Lallai abin a jinjina maka ne, a yaba maka. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Dukan suka amsa da amin. Shiru na ɗan wani lokaci sannan mai martaba ya ci gaba da magana. Malam Sani, za ka koma garinku da ma abin da muke buƙata mu ji komai daga bakinka. Mun kuma ji, mun gode. Sannan ina mai shaida maka a bisa wannan halaccin da ka yi mana. Mai martaba sarki ya baka kyautar wajen zama a cikin gari, tare da kayan abinci da kuma tsabar kuɗi 500,000. Don murna Malam Sani fashewa ya da kuka, yana zuba mai martaba godiya. Ita ma tsohuwar da ta kai su gidan Malam Sani, sarki ya yi mata kyautar maƙudan kuɗi, sannan ya ba da mota ya ce a maida su ƙauyensu. Bayan tafiyarsu ne mai martaba ya ce, na aika a bincika min dangin Malam Liman, wato dangin mahaifiyar Fatima ɗazu. Da sauri Fatima ta ɗago kanta tana kallon mai martaba, ko ƙiftawa ba ta yi sai faɗuwar gaba da take faman yi. A bisa binciken da aka yi shine iyayen Zara'u Allah ya azurta su, yanzu ba sa zama a nan ƙasar, suna can wata ƙasa, don haka ba sa zuwa nan sai ƙarshen kowane wata suke zuwa su yi kwana 3. Dan aikena ya sanar min da cewar satin su biyu kenan da barin garin. Kun ga kenan sai nan da sati 2 za su dawo. Don haka sai mu ci gaba da addu'a Allah ya sa a samu labarin Zara'u ko a wajensu. Wani irin numfashi Fatima ta sauke yayin da ta sunkuyar da kanta jiki a sanye ƙwalla cike da idanuwanta da tunani kala-kala. Ba su suka bar gidan mai martaba ba sai 11 saura na dare, suna tare da Ummu. Tafe suke a mota, Yarima ya riƙo hannunta kam ya janyo ta jikinsa yana shafa fuskarta. Ya sa bakinsa daidai bakinta ya furta a hankali. Kin san fa yau zan dawo ɗakin ki ko me kika shirya min?
Tura masa baki ta idonta a kansa ba tare da ta ce komai ba. Sarauta kike min? Hmm? Bintu, ki yi min magana mana. Ya ƙara shi maganar yana tallafo kanta da kai mata light kiss a lips ɗinta. Daidai nan mota ta yi fakin alamar sun iso. Kaiwa da komowa kawai Dija ma take. Tana leƙen hanya don ganin ta inda za su bullo. Amma ba su dawo ba, yanzu ma tsaye take a window a sama. Tana hango lokacin da mota ta shigo gate ɗin gidansu. Ta yi fakin a parking space. Ko da suka fito, Fatima tsaye ta yi ba tare da ta motsa ba, tana ɓata fuskarta. Sassauto da murya sai ya raɗa mata, "Menene, sarauniya Fatima?" Kawai da kanta gefe ta yi. Ni ɗauka ta za ka yi. Ta ce tana haɗa rai tamkar za ta yi kuka. Dariya kawai ya yi, "To baby na, mu je." Cak ya ɗauke ta ya rungume ta a jikinsa. Hannunsa na riƙe da wayarsa suka shigo gidan. Da sallamarsa suka shigo, lokacin ta sauko tana zaune a falo. Fuskarta ta ɗan kumbura tamkar wadda ta wuni tana kuka. A shagwaɓe Fatima ta ce, "Sauke ni a nan, yunwa nake ji. Kamar zan ci babu." Ɗan kallon ta ya kashe mata ido, sannan ya sauke ta a kujera ya zauna a kujera. "Gaskiya baby kin ƙara nauyi, wai kin ji nauyin ki kuwa?" "Kai Habibi, nan har wani nauyi gare ni?" Ta ce haɗi da hararsa. Ta dubi Zaituna da ke zaune ta tankwashe ƙafa. "Ke, me kuka dafa ne?" Tana yatsuna fuska ta yi magana. "Ranki ya daɗe, shinkafa da miya ce da farfesun naman kaza. Sai jus ɗin lemo da Saratu ta haɗa, je ki haɗo min." Dija ma na zaune tamkar an dasa ta. Duk abin da suke yi tana satar kallon su. Sai dai ta maida idonta akan TV tamkar tana fahimtar wani abu. Yarima ne ya taso daga kujerarsa ya dawo gefenta ya zauna. Ya ɗan taɓa ta da hannunsa. "Baki ga mun dawo ba ne babu ko sannu da hanya?" Ya tsare ta da idanuwansa. Kallon da yake yi mata ya saukar mata da kasala. Da ƙyar ta buɗe baki tana wurga masa wani kallo mai cike da saƙonni ta ce, "Jira nake yi ku gama sai in yi muku barka da zuwa, ranka ya daɗe, na tuba." A sanyaye ta yi maganar tana riƙe kunnuwanta.
Ita dai Fatima na gefe tana ta faman aika abinci a cikinta, tamkar bata san da su ba. Dija, kin san kin fita girki yau ko? To don haka yanzu za ku fara exchanging ranar girki. Don haka na ce dama zan sanar da ku, ba neman izinin ku nake yi ba. Na yanke shawarar kowa kwana biyu biyu za ta ringa yi. Don haka na ga ya dace. Murmushi Dija ma ta yi haɗe da jinjina masa kai, to shi kenan. Kallon yanayinta yake, ita ma kallonsa take yi. Haka kawai a 'yan kwanakin nan ta canja. Duk da ba sa shiri da Fatima, amma tausayi take bashi. Ta bai baki Fatima ta yi lokacin da ta dube su ta ga yanayinsu. Take ta ji wani kishi ya taso mata. Sai ta danne ta ajiye plate ɗin abincin. Ta jingina kanta da jikin kujera. Miƙewa Yarima ya nufi sashensa. Su biyu ne a falon lokacin da Fatima ta soma gyangyaɗi saboda gajiya. Dan tsaki Dija ma ta yi wanda shine ya farkar da Fatima daga baccin da ya kwashe ta. Suka yi ido huɗu, Dija ma na watsa mata harara. Ɗagowa Fatima ta yi tana mutsutsuka ido sannan ta gyara zama. "Ina fatan ba ni kika yi wa tsaki ba?" Ta tsare Dija ma da ido. "Idan ke nike yi wa fa, za ki buge ni ne, ɗiyar matsiyata? Kar ki kuskura ki ce za ki zage ni. Don wannan lokacin ya wuce na zagi na. Don zuwa yanzu kin san ubana, kin san waye matsiyaci. Tsakanin ubana da Galadima. Fatima ne kike zagi? Ubana kike zagi?" Kallonta Fatima ke yi ido cikin ido. "Ban cika so ina haɗa numfashi da ke ba Dijama. Don akwai bambanci tsakanin 'yar sarki, 'yar nagada da 'yar Galadima masu ƙarfa-ƙarfa. Da kin kwantar da hankalinki kin yi biyayya kin bi ni a hankali. Don haka in yi sanadiyyar da za a tsige tsohonki daga rawani. Ki har kin isa ki sa a tsige mahaifina a mulki?" Ƙasa Fatima ta yi da murya tana murmushin mugunta. "Kin manta mulki gaba ɗaya a gidanmu yake? Ke fa uwarki ce gidan. Ni kwa gabaki ɗaya ubana ke da sarautar garin. Kin ga akwai bambanci? Ina da damar da zan roƙi mai martaba ya tsige Galadima cikin sauƙi. Saboda haka bana son hayaniya da daren nan." Yarima ne ya shigo sanye da kayan bacci. "Baby, hira kuke yi ne?" "Eh wallahi Habibu, tambayar ta nake yi." Kallon yanayin Dija ma Yarima yi, ya san akwai magana. Amma sai ya basar kawai ya miƙa Fatima hannu ta riƙo shi ya ɗaga ta sa a kafaɗarsa. Tana dariya ƙasa-ƙasa. "Idan kin tashi kashe kayan wutan, zan kwanta ne sai da safe." Yana ƙarasa maganar ya wuce. Lallai Kabir ya ma raina mata wayo. Wannan wani irin cin kashi ne suke yi mata a gabanta ba tare da ko damuwa da ita ba. Dole ta ɗauki mataki akan haka.
Sannan babban bala'i yadda Fatima take yi mata gadara, tana yi mata ruwan rashin mutunci. Bayan kwana 3 da faruwar haka, Hajiya Babba da Rahina suka shirya suka zo wajen Dijama ganin ɗaki don rabansu da gidan ita Hajiya Babba tun da aka kawo Dijama. Zazzaune suke a falo suna ɗan hirarsu har da su Fauziya suka zo da Kausar. Hajiya Babba ce ta dubi Dijama. Wai lafiya na ga duk kin rame kin susuce? Aure wata ɗaya da kwanaki tamkar ana ɗibar ki ana miya? Ko dai mun samu ɗan jika ne? Murmushi Dijama ta yi, Hajiya wallahi babu komai. Yanzu haka ma period nake yi. To Allah ya kawo kin ji? Dan na matsa ce ke ce kika fara kama na jika. Ba waccan shegiyar yarinyar mara kunya. Daga bayan su suka jiyo sautin muryar Fatima tana faɗin, idan Allah ya bani sai ku amshi, ko kuma idan ku ne ke badawa ku hana ni. Ta ci gaba da tsotson lemon zaƙi da ke hannunta. Ta zo ta nemi kujera ta zauna ta ɗaura ƙafar ta ɗaya kan ɗaya. Ta ɗauki remote ta canza tasha. Dukkansu tamkar an yi ruwa an ɗauke, babu wanda ya sake magana. Domin zuwa yanzu Hajiya Babba cike take da fargabar abin da zai je ya dawo. Ranar da uwar Fatima ta dawo, don ta san ba ƙaramin rashin mutunci Fatima za ta yi masa ba. Zaituna Fatima ta ƙwala kira ta zo da sauri. Yi sauri ki kawo min abinci, wata sabuwar yunwa nake ji wallahi kamar in ci babu. Yar dariya ta yi Zaituna, to uwar gijiyata an gama, ta fice. Ko da aka kawo Fatima yadda take cin abincin ne dukkansu da ke wurin ya ba su mamaki. Hannu baka hannu ƙwarya. Haka ta share abincin plate ɗaya ta ajiye a nan. Ta ɗan jingina da kujera ta rintse idanuwanta sai bacci. Na rasa gane kanki Binta a 'yan kwanakin nan. Ba ki samun lokaci na kwata-kwata. Ga yawan fushi da ke wani lokaci har mamaki kike bani. Ban yi miki komai ba za ki ɗau fushi da ni. Ki ɗauka da ni haba bebi na. Kwantar da kanta ta yi a kafaɗarsa. Habibu ni ma ban san me yasa nake hakan ba. Wallahi ka yi haƙuri ka ji. Ba a san rai ba, ba a san raina ba ne. Kawai dai ni yanzu babu abin da na haɗa da abinci. Lakuce hancin ta yi, to a cici ai gashi nan kin kuma to suku-suku. Mazaunanki sun ƙara zama da kyau. Ya shafi gefen fuskarta. Ni dai ka bari in dai ni dai ka bari ba na so. Toshe bakinsa yana mata dariya, haɗe da ƙara rungume ta a jikinsa. Da sassafe sarkin fada ya nufi gidan da alƙawari yau ya cika sati 2 zai je don jiya ake sa ran suna dawowa tun da yau 2 ga wata. Kwankwasa ƙofar ya gidan da sauri mai gadi ya buɗe ƙofa, haɗe da loko da kai. Ganinsa da rawani da malum mali irin na masu sarauta. Ya sa shi saurin fitowa ya tsaya a ƙofar gidan. Kai ranka ya daɗe, wallahi ban ji daɗi ba. Saboda dai ranar da ka zo ka tafi da kwana 3 suka zo gidan nan. Kamar daga sama, sannan sun kai kwana 8 a garin nan sannan suka tafi. Don yanzu haka kwanan su 3 kenan da tafiya. Amma abin da nake gani kamar lokacin dawowarsu ya canja ne. Tunda kamar mai gidan bai da ƙoshin lafiya. Shiru ya yi sarkin fada sannan ya sauke numfashi. Gaskiya ban ji daɗi ba. Wallahi da ka zo ai ka sanar min da dawowar tasu. Malam ban san ka ba fa. A ina zan yi tunanin ganin ka ni da nake gadi ko ƙofar gida bana zuwa. Daga masarautar Barayar Zaki nake. Jinjina kai dattijon mai gadin yayi. Yana duban sa cike da nazari sannan ya nisa ya ce, gaskiya ka sha wahala don zuwanka na biyu kenan. Allah bai yi haɗuwarka da masu gidan ba. Yanzu taimakon da zan yi maka ɗaya ne. Da sauri sarkin fada ya riƙo hannunsa, ina jin kamalin ka taimake ni don Allah. Ka kwantar da hankalinka. Yanzu ka rubuta min lambar wayarka. Duk lokacin da suka duro garin nan zan neme ka. Da sauri sarkin fada ya ciro biro a aljihun gaban rigarsa. Ya zaro takarda a aljihunsa ya rubuta masa lambar waya. Ya miƙa masa suka yi sallama. Zazzaɓin da Fatima ke yi ba ƙaramin tada Yarima ya da hankali ba. Saboda yadda take tsananin galabaita, saboda zafin zazzaɓi. Har surutu take yi tana ambatar sunan mahaifiyarta. Tana faɗin a taimake ta a haɗa ta da ita. Hakan ne ya sa Yarima ya tsorata ya ɗauko ta ya kawo Ummu ita ya ajiye. Ahmad ya kira abokinsa ya duba ta yi mata ‘yan gwaje-gwaje haɗe da ɗibar jininta. Ya tafi da shi ya bar su nan zaune da Ummu wadda ke rungume da Fatima a jikinta tana sauke numfashin wahala duk ta fita a hayyacinta. Ni ko Kabiru gani nake wannan zazzaɓin kamar ciki Fatima ke ɗauke da shi. Don gabaki ɗaya yanayinta ya soya ta koma sak masu ciki. A sanyaye Yarima ya dubi Ummu sannan ya kalli Fatima da ke sauke numfashi tana bacci lakadan ya ce, to ni dai Ummu ba ni da masaniya akan haka.
Sai dai abin da gwaji ya ba mu. Allah ya sa mu ji alheri. Amin. Ni fa na firgita da yake cewa wai Fatima ba ta da lafiya, tana fama da masassara. Anya ba ciki ta riga ki yi ba? Gaban Dija ma ya faɗi. Ta shiga girgiza kai tana duban mahaifiyarta. A'a mama, ba ta da ciki. Fatima ba za ta yi ciki ba ma, kawai dai zazzaɓi ne. Kawai Hajiya Rahina ta ce. To Allah ya sa, amma ni ina tsoron hakan. Dan idan Fatima ta riga ki haihuwa mun shiga uku. Ya zana fuska Dija ma ta yi, matar da ke wasiya za ta mutu? Ai ba ta amai balle a ce ciki ne, zazzaɓi ne mai zafi take yi. Tana kiran sunan uwarta wadda na san ita da ita sai a ƙiyama ƙila. Allah ya sa ke dai. Don wannan yarinyar idan ta samu ciki ai kashinmu ya bushe. Shiru Dija ma ta yi ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Ta ɗauki kofin ruwa ta sha sannan ta sauya maganar zuwa wata. Cikin tsananin farin ciki Yarima ya riƙo Ahmad. Kana nufin Fatima na ɗauke da ciki har na tsawon sati 4? Jinjina musu kai Ahmad yana dariya. Kwarai da gaske, abin da gwajina ya nuna min kenan. Shi ne ma ya haifar mata da wannan zazzaɓin mai zafi. Amma ga magunguna nan na zo da su wanda za su ɗan sanya jikinta ta samu sauƙi. Rungume ta samu ɗan ƙarfi. Rungume Ahmad Yarima ya cike da tsananin farin ciki. Umma da ke gefensa sai fara'a take yi, bakinta ya ƙi rufuwa. Ta shafa fuskar Fatima ta furta a fili. Lallai kainuwa da shan Allah. Ba ta mutum ba, Allah ya inganta miki wannan ciki. Ta gyara mata kwanciya ta sa Zaituna ta shige kicin ta dafa abinci. Kafin Fatima ta tashi. Tun safe wayarsa ke ringin, amma ya ƙi ɗaukan wayar. Ganin baƙuwar namba ce ya share. A karo na huɗu kenan wayarsa na ringin, yana zaune a ƙofar fada. Gefensa wani dogari ne sarki. Suna ɗan tattaunawa. Wai sarkin fada, ba wayarka ba ne ake kira tun ɗazu? Ina ganin kamfanin Zain ne shegu sun saba kira na in ɗauka su kwashe kuɗi, to ba zan ɗauka ba. Wannan ya fi ƙarfin kamfani, tun ɗazun ake kiran ka muna zaune. Yanzu ga har yamma ta yi suna kira. Kana ganin ba wani ba ne ke kiran ka? Yana gama maganar wayar ta tsinke. Sarkin fada ya buɗe baki zai yi magana kenan kira ya shigo. A fusace zaro wayar aljihunsa ya danna ɗauka. Ya kara a kunnensa haɗi da yin shiru. Ya ranka ya daɗe, dama ni ne nake so in shaida maka mai gida ya dawo tare da iyalansa gaba ɗaya, kuma na ji kamar suna faɗin umara za su tafi gobe da yamma. Ya tsana fuska sarkin fada yi wa ke magana. Ni ne mutumin da na yi maka alƙawari akan in dai mai gida ya dawo zan sanar da kai. Duk wayar ta tsinke, wata zabura sarkin fada ya miƙe tsaye yana sake dialing number wayar. Tallafe yake da Fatima a jikinsa yana faman ririta ta. Sai zuba masa shagwaɓa take yi tana kakkaucewa saboda Umma da ke kaiwa da komowa daga ɗaki zuwa kicin ɗinta. Wayarsa da ke gefensa ce ta hau ringin. Bai dubi wayar ba ya ƙara rungumo ta jikinsa yana faman shafa kanta. Wayar ta tsinke a karo na biyu ta ƙara shigowa, ɗan tsaki yayi. Wai waye ne kuma? Ya janyo wayar yana kallon mai kira. Receive ya danna ya kara a kunnensa. Ya aka yi sarkin fada? Daga can ɓangaren aka ba shi amsa da, ranka ya daɗe, iyalan gidan Malam Liman ne, yanzu mai gadin gidan yake bani da yake na bashi namba ta ya kira ni yake sanar min sun shigo gari tun jiya, gobe wai za su tafi umara. Ga nan zuwa sarkin fada, ka jira na a ƙofar fada. Ya datse wayar ya dubi Fatima da tunda ya fara wayar ta kafe sa da ido. Duk da bata san me ake yi ba. Gyara ta ya janyo filo ya ɗora kanta a kai sannan ya durƙuso daidai fuskarta. Zan je in dawo, kin ji baby na? Ki kula min da kanki, kina buƙatar wani abu ne? Girgiza masa kai ta yi tana bin sa da kallo. Har ya kai ƙofa ta tsaida shi baby. Cak ya tsaya ya juyo a gaggauce ya ce, aka yi Fatima, me kike so? Ka faɗa min inda zaka, duk ka kiɗime sai ka ce wani abu ya faru. Jim kaɗan yana ɗan tunani, baya son sanar da ita ko ma menene. Don saboda ya san rigima za ta mishi sai ta ji. Gashi ba lafiya gare ta ba. Mai martaba ne yake son gani na, shine zan je, ba daɗewa zan ba zan dawo, kin ji? Ya zana fuska ta haɗe da taɓe baki ta juyar da kanta gefe cike da kishi ta ce, ko dai mai martabiya ba, ƙila ma wajen matarka za ka je. Agogo ya kalla, kuma menene sai na dawo. Bai jira cewar ta bai fice. Idon ta yi ƙwalƙwal, ƙila wajen matarsa zai ce su ji soyayyarsu. Ita tana nan shine zai yi mata wayo ya ce wai mai martaba ke kiransa. Janyo bargo ta yi ta rufe har kanta ta shige tana sharar hawaye saboda tsabar kishi da ya taso mata. Bacci sosai Fatima take yi lokacin da Hajiya ƙarama ta shigo sashen Ummu domin ta duba jikin surukar tata.
Duk da kunya hakan bai hana ta zuwa ba. Bayan sun gaisa da Umma, Mama ƙarama ta dubi sashin da Fatima ke kwance. Fuskarta ta yi fayau, ta ɗan rame, hancin nan ya fito zai. Wai Hajiya, me ke damun surukar taki ne? Um? Yan dariya Umma ta yi, "Diyar tawa ƙaruwa muka samu." Da sauri Mama ƙarama ta duba Hajiya Zainab, fuskar ta ɗauke da murmushi. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya inganta. Amin amin, Umma ta amsa fuskar ta da fara'a.
To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.